Wannan gwamnatin gwamnati ne wanda ba ta da tausayi ba, kuma ba ta kan gado, ba ta da alkyabla. Gwamnati ne na 'yan jari hujja wanda babu abin da suka sani sai dai riba da kuma jari. Don haka sun mai da harkan gwamnati ciniki. 'Yan Najeriya sun sake afkowa a cikin babban bala'i. Domin haka ya zama wajib ne ga 'yan kishin ƙasa da gwagwarmaya cewa su waiwaye kayan aiki, wato zanga-zanga, a mayar ma wannan gwamnati martani mai zafi. Saboda haka za mu gudanar da zanga-zanga na uwa mai wabi wanda kowane ɗan Najeriya ya fito. Wannan zanga-zangan ta bambanta da wanda muka gudanar a baya. Ya ku 'yan Najeriya, tsugune ba ta kare ba. Yayin da muka fito daga zanga-zanga na nuna fushin 'yan Najeriya game da tsadan rayuwa da talauci da yunwa da kuma rashin tsaro, gwamnatin tarayya bata mayar da martani kyakkyawa ba. Maimakon haka ta shiga kame-kame shugabannin zanga-zanga da yara kanana. A yanzu da nake magana, akwai yara ko kuwa mutane sama da 1,000 wanda suke kulle a gidajen yari. Gwamnatin tarayya tana tuhume su da waɗansu laifuffuka wanda hankali bai ɗauka ba, wai ta'addanci da yunkurin kifar da gwamnati. Abin tambaya nan shine, ɗan zanga-zanga da yake riƙe da kwalla hannu, wanda yake bayyana fushinsa, wai shine yanzu ana zarginsa da yunkurin juya mulki? Wannan yana da ban kunya ƙwarai da gaske. To muna cikin wannan ne fa muka waye gari da sabon ƙarin kuɗin man fetur daga naira 600 zuwa naira 867 ko a ta gwamnati, sa'ilin nan a kasuwa naira 950 zuwa 1,000, 1,200 a waɗansu wurare a faɗin Najeriya. Wannan sabon ƙarin kuɗin mai ya girgiza 'yan Najeriya fiye da yadda ake tsammani, domin ta sake kororowan sabuwar wahala, wanda yanzu halin da mutane suke ciki hali ne na la haula wala quwwata. Tafiya yanzu ko a wani irin hanya na sifiri, to sai mai gata. Sa'ilin nan kuɗaɗen abinci da kayan masarufi da kayayyaki ta yi hawan gwauron zabo a kasuwanni. 'Yan Najeriya sun sake afkowa a cikin babban bala'i. Domin haka ya zama wajib ne ga 'yan kishin ƙasa da gwagwarmaya cewa su waiwaye kayan aiki, wato zanga-zanga, a mayar ma wannan gwamnati martani mai zafi. Saboda haka za mu gudanar da zanga-zanga na uwa mai wabi wanda kowane ɗan Najeriya ya fito.
Wannan zanga-zangan ta bambanta da wanda muka gudanar a baya. Wannan zanga-zangan wanda za a fita, kowa wanda yake dan Najeriya ne, dan kishin kasa, a fita haɗa hannu. Wannan gwamnatin gwamnati ne wanda ba ta da tausayi ba, kuma ba ta kan gado, ba ta da alkyabla. Gwamnati ne na yan jari hujja wanda babu abin da suka sani sai dai riba da kuma jari. Don haka sun mai da harkan gwamnati ciniki. Yayin da talaka suna mutuwa da yunwa, shugaban kasa da makarabansa da manya-manyan gwamnatinsa kowane wayewan gari walawa da facaka a cikin dukiyan jama'a suke, domin sayen sabobin motoci, sayen jiragen sama, sayen jiragen ruwa. To yanzu ma abin da ya rage wanda shugaban kasa zai saya anjima shi da jirgin kasa, kuma ya saye keke da kuma jaki killa. Don haka babu gudu babu ja da baya, an dake kura kai, an kara mata karfi. Zanga-zanga daram, kuma za a fita sabuwar zanga-zanga. Saboda haka 'yan Najeriya, ku kimsa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.